Tsibirin Tibet. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Laraba, 8 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad wasallam daga garin Makka zuwa Madina, daidai da 8 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama kunsu. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya John Mahama da shi a matsayin shugaban ƙasar Ghana, kuma ya ce Najeriya za ta goyi bayan ƙasar da ke yammacin Afirka. An rantsar da Mahama ne a ranar Talata a birnin Accra, wanda na komawarsa kan karagar mulki shekaru da dama bayan da ya riƙe mukamin shugaban ƙasar Ghana daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2017. Tinubu, wanda ya kasance cikin shugabannin ƙasashen duniya a wajen taron, ya bayyana abotar da ke tsakaninsa da Mahama, inda ya alkawarin goyon bayan Najeriya ga Ghana, yana mai cewar alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu tana da ƙarfin gaske kuma ba za ta iya karya ta ba. Idan dai za a yi tunawa, Mahama ya koma kan karagar mulki ne bayan da ya doke Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da ta mulki ƙasar.
A wani labarin kuma, tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya ce masu farcen susa da ke kewaye da shugaba Bola Tinubu sun fi na tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari haɗari. Tsohon ministan ya bayyana hakan ne a ranar Talata lokacin da ya kasance bakon shirin Siyasar Yau na gidan talabijin na Channels. Dalung, wanda ya kasance minista a gwamnatin Buhari, ya ce shugaba Buhari bako ne a gwamnatinsa yayin da 'yan jam'iyyar APC suka karɓe ragamar tafiyar da harkokin gwamnati. Tsohon ministan ya ce duk da cewa kusoshin wuyar da ke kewaye da Buhari ba su da ilimi sosai, amma waɗanda ke kewaye da Tinubu a yanzu suna da ƙwarewa da kishi da ilimi da sanin makamar mulki.
A nan kuma, gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya kare matakin dakatar da zababbun shugabannin ƙananan hukumomi 18 da majalisar dokokin jihar ta yi. Gwamnan, wanda ya bada labarin abubuwan da suka faru a baya da kuma dalilin da yasa aka dakatar da su, sun gaza bayyana dalilin da yasa suka bayar da gudunmuwar naira miliyan 800 a duk wata ga shugabannin wata jam'iyyar siyasa. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata ganawa da yi da shugabannin riko na ƙananan hukumomin a gidan gwamnati da ke Benin, babban birnin jihar. Okpebholo ya sha alwashin goyon bayan shugaban na riko kenan da mambobin majalisar su bayan da aka tsige zababbun shugabannin ƙananan hukumomi a baya-bayan nan.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta gurfanar da Muhammad Sa'idu, tsohon kwamishina a zamanin gwamnatin Nasiru El Rufa'i, wanda shine tsohon gwamnan Kaduna, gaban kotu bisa zargin karkatar da wasu makudan kuɗaɗe. Idan dai ba manta ba, an samu rahoton cewa rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama Sa'idu akan wata ƙara da aka shigar kan zargin karkatar da makudan kuɗaɗen jama'a. Oxobeni Akimpo Misiga, mataimakin jami'in shari'a kenan na hukumar ICPC, shine shigar da ƙarar tsohon kwamishinan ajiya Talata a babbar kotun tarayya da ke jihar Kaduna. Sa'idu ya taɓa riƙe makamin kwamishinan al'amuran ƙananan hukumomi da shugaban ma'aikata da kuma kwamishinan kuɗi a zamanin gwamnatin El Rufa'i. Ana dai tuhumar tsohon kwamishinan ne tare da Ibrahim Muktar, wanda ya kasance ma'aikaci a ma'aikatar kuɗi ta jihar.
A nan kuma, wata babbar kotu a garin Badan ta sanya ranar Litinin 13 ga watan Janairun 2025 domin yanke hukunci kan neman belin Naomi Shilekunola, tsohuwar matar sarkin Ife, da Oriyomi Hamzat, shugaban gidan rediyon Agidigbo FM, da kuma Fasasi Abdullahi. Abdullahi yana aiki a matsayin shugaban makarantar Islamiyyar wacce aka samu turmutsutsin da ya auku a garin Ibadan. Mutanen uku dai na fuskantar shari'a kan zarginsa da hannu a turmutsutsin da ya yi a wajen bikin a watan Disamba, wanda ya lashe rayukan mutane sama da 40, kuma mafi yawan su yara ne. Bayan sauraron hujjoji daban-daban na neman beli da ka wakilansu na lauyoyi da kuma mai gabatar da kara Kamaruddin Olawoyin, alkalin kotun ya jingine hukuncin har sai ranar 13 ga watan Janairun bana.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ce ta kama mutane 751 da ake zargi da aikata laifukan da suka shafi yanar gizo a bara. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan, Olumuyiwa Adepoju, Wanda ya sake fitar da alƙalman ajiya Talata, ya bayyana cewa an kama mutane 14 da laifuka guda 508 a tsawon lokacin da ake bincikar su. Adeboji ya kuma bayyana cewa an kwato jimillar dalar Amurka 840,000 a hannun waɗanda aka samu da aikata laifuka ta yanar gizo, yayin da wata naira miliyan 914 da kuma sama da dala 115,000 ke jibgiya asusun banki daban-daban da kuma ma'ajiyar kuɗin intanet da aka sani da crypto wallet. Rahoton ya ƙara da cewar rundunar ta kuma kwato motoci guda 26 da gidaje 16 da kuma filaye guda 39.
To daga birnin tarayya Abuja bara mu nufi birnin Maiduguri, inda rundunar 'yan sandan jihar Borno ta musanta zargin da ake ta yadawa a kafafen sada zumunta wanda ke yawo a yanar gizo cewa jami'an 'yan sanda na ofishinsu da ke Hawal ya saki wani da ake zargi da kisan kai ba bisa ka'ida ba. Wannan da ya biyo bayan kirarin da ƙungiyar cigaban al'ummar Maramatai dangane da wani mutum mai suna James Musa mai shekara 24 da haihuwa da hannu a mutuwar wani jami'in tsaron yankin. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata, rundunar ta bayyana zargin a matsayin zuƙi ta malli tare da jaddada buƙatar al'umma su ƙauracewa sashi faɗi.
A jihar Ondo kuwa, gwamna Lucky Aiyedatiwa ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙaramar hukumar Owo sakamakon rikicin ƙungiyar asiri da ya sanadiyar mutuwar mutane huɗu a ranar Litinin. Hakan dai yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Ebenezer Adeniyan ya fitar aka raba manema labarai a birnin Akure. A cewar sanarwar, an buƙaci dukkanin mazauna garin da suka kasance a cikin gida yayin dokar hana fitar. Ya ƙara da cewa ayyuka da gurare na musamman kamar asibitoci da ayyukan gaggawa da jami'an tsaro ne kaɗai aka keɓe daga dokar ta ɓacin.
A nan kuma rahotanni na bayyana cewa nan ba da jimawa ba masu hidimtawa ƙasa za su fara karɓar naira 77,000 a matsayin alawus ɗinsu na wata-wata. Darakta janar na hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima NYSC, Brigadier Janar YD Ahmad, shine ya bayyana hakan a jiya Talata a Abuja, kamar yadda kakakin hukumar Caroline Mbu ta bayyana. Janar Ahmad, wanda ya ce suna baiwa jami'an tsaro muhimmancin gaske, ya ce an kammala shirye-shiryen biyan sabbin masu yi wa ƙasa hidima sabon tsarin alawus ɗinsu. Ƙarin kuɗin alawus ɗin na wata-wata ga masu yi wa ƙasa hidima ya biyo bayan duba da aka yi kan mafi ƙarancin albashin 'yan Najeriya daga naira 30,000 zuwa naira 70,000 a watan Yulin 2024.
To ƙarfe 6 har da mintuna 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji kai tsaye yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Tunane marhabin za mu dangana ƙasashen ƙetare. Akalla mutane 95 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da 130 suka jikkata bayan wata babbar girgizar ƙasa da ta auku a wani tsibiri mai nisa na Tibet kusa da tsaunin Everest. Kafofin yada labaran ƙasar sun ce girgizar ƙasar da ta auku a Shigatse na tsibirin Tibet a jiya Talata mai ƙarfin maki 7.1. Bayanai daga hukumar kula da yanayi ta Amurka sun kuma nunar da cewa wasu girgizar ƙasar da aka samu a Nepal da wasu sassan Indiya da ke makwabtaka da tsibirin da Tibet. Girgizar ƙasar ta zama ruwan dare a yankin, amma lamarin da ya auku a jiya Talata ya kasance ɗaya daga cikin mafi muni da ƙasar sun ta taɓa fuskanta a cikin 'yan shekarun nan na baya-baya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙaramin ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya ce gwamnatin tarayya ta jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje domin bunƙasa haƙo mai zuwa ganga miliyan 1.8 a kowace rana. Lokpobiri ya ce yawan man da ake haƙowa ya haura zuwa ganga miliyan 1.800 a kowace rana daga ganga miliyan 1 a kowace rana a shekarar 2023. Ministan na mai a jiya Talata ya bayyana cewa umarnin da shugaban ƙasa ya bayar na inganta haƙo mai zuwa wani mataki mai ɗorewa ya fara yunƙurin kawo sauyi a fannin man fetur.
Kai, Gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga domin mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuna aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Za ku saurari labarin wasanni.
Wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta naɗa tsohon mai horaswar tawagar Mali Eric Chelle a matsayin mai horaswar tawagar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Chelle mai shekaru 47 ya jagoranci Mali har zuwa zagayen kwata final a gasar kofin ƙasashen Afirka ta shekarar 2023 a Ivory Coast kafin mai masaukin baki ta doke su. Hukumar ta NFF ta ce ta amince da naɗin nasa ne bayan kwamitinta na musamman ya bayar da shawarar yin hakan a jiya Talata. Naɗin nasa na zuwa ne bayan da NFF ta kasa daidaitawa da Bruno Labbadia, dan asalin ƙasar Jamus, game da batun biyan haraji bayan sanar da shi aikin a watan Agustan bara.
A wani labarin kuma, an dakatar da ɗan wasan Real Madrid Vinicius Junior wasanni biyu na gasar La Liga a jiya Talata bayan jan katin da ya samu a makon da gabata a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Dan wasan na Brazil ya daki mai tsaron raga Stoli da Mestrisvi a bayan wuyansa bayan da mai tsaron ragar ya tunzura shi. Vinicius dai ba zai buga wasannin da za su yi da La Palmas ba da Real Valladolid ba, amma ya samu damar buga gasar cin kofin Super Cup a wannan makon a ƙasar Saudiya, inda Madrid za ta kara da Mallorca a ranar Alhamis a wasan kusa da na ƙarshe.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau, 8 ga Janairun 1970, marigayi Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya tsere ta hanyar gudun hijira don tsira da rai bayan ya kwashe shekaru 3 ana musayar wuta a cikin mawuyacin hali. Ojukwu ya tsere zuwa ƙasar Ivory Coast, inda shugaban ƙasar Felix Houphouët Boigny, wanda ya amince da kafa Biafra a ranar 14 ga Mayun 1968, inda ya bashi mafaka irin ta siyasa. To sai dai daga bisani mataimakinsa Manjo Janar Philip Effiong, babban hafsan dakarunsa, ya zama mukaddashin shugaban na riƙo. To mai sauraro, iyakacin abin da ya samu kenan a cikin labaran Barka da Asuba na yau Laraba, sai dai kafin mu sallama ga Binta da tishin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar shugaba Tinubu ya tabbatar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Mahama goyon bayan ƙasar Najeriya.
Hukumar NYSC ta ce masu yi wa ƙasa hidima na dab da fara cin gajiyar alawus naira 77,000 a duk wata. Najeriya ta naɗa Eric a matsayin sabon mai horas da tawagarta ta Super Eagles. Daga ƙetare kuwa, akalla mutane 95 aka tabbatar sun mutu a mummunar girgizar ƙasa da ta auku a tsibirin Tibet.
Duk saurin kafa ba za ta wuce takalmi ba. Duk saurin kafa ba za ta wuce takalmi ba, karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. A madadin Sandra Kaura, jami'ar da ta tsara labaran tsaf kamar yadda ka ji, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, ke cewa a ci gaba da kasancewa da Radio a zangon FM.
Al'ummar garin Kano da kewaye, barkanku da warhaka, barkanku da sauraron mu a daidai wannan lokaci.